Ƙasar Nijar na yunƙurin ƙirƙirarwa ƙasar Najeriya matsala ta yunƙurinta na ganin cewa za ta haɗa wutan NEPA a ƙasar Nijar ɗin, yayin da suka fara shirye-shiryen haka, ma'ana dai za su samar da wutan NEPA wanda ba sai sun dogara da wata ƙasa ba. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin abin da yake faruwa, takamaiman inda gizo ya fara sakar da kuma inda ra'ayin Nijar ɗin ya karkata ga zuwa yanzu wannan ra'ayi da suke kai. Ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta AMD TV Hausa, wani kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. Yanzu yanzu muka hango wasu rahotanni inda ƙasar Nijar ta ci gaba da yunƙurin ƙirƙirar ita kanta wutan NEPA wacce za ta zama mai zaman kanta, wanda aka tabbatar da cewa suna amfani ne da wutacen wasu ƙasar, wanda ciki har da Najeriya, wanda aka tabbatar ma da cewa suna amfani da wutan Najeriya ne. Wanda yanzu haka sai muka hango sun fara yunƙurin su ta jin na haɗa ƙirƙirar wutan nefan tasu a ta wannan ruwan nasu mai suna Baraji Kandaji Dam, wanda yanzu haka ƙirƙirar wannan al'amari ya fara nisa, duba da yanayin yadda suka tabbatar da cewa wayannan manya-manyan ci gaba za a samu a ƙasar Nijar ɗin, duba da yanayin yadda aka tabbatar da cewa abubuwa sun yi ƙaranci a dangane da kamfanoni irin na ƙasashen waje waɗanda za su iya yunƙurin zuwa ƙasar Nijar ɗin su kafa kamfanonin nasu, wanda idan dai har ba su da wannan wuta, to lallai babu shakka ba su da dama ko kuma wata iko wanda wata ƙasar za ta iya zuwa ta kawo musu tallafi ta ɓangaren zuwa ta gina wani abu wanda zai ciyar da Nijar ɗin gaba. Sai dai a ɓangaren Najeriya wannan al'amarin ci baya ne ɓangaren ta, duba da yanayin yadda aka san cewa tana bawa ƙasar Nijar wuta, wanda kuma idan dai har ƙasar Nijar ta haɗa tata wutar, to lalle hakan zai iya bawa ƙasar Najeriya matsalar wuta ita ma. Wanda aka bincike aka tabbatar da hakan, wanda yanzu haka ƙasar Najeriya ta fara shiga shakku a dangane da wannan yunkuri na Nijar, duba da yanayin yadda aka tabbatar da cewa sun ta'allaka ne da wutar Najeriya, amma yanzu kuma suna yunkurin haɗa tasu wutar. Yanzu dai ƙasa Najeriya ta bayyana za ta shiga babban matsala idan dai har Nijar suka samu suka aiwatar da wannan aiki nasu na Baraji Kandaji Dam, wanda zai tabbatar musu da wuta a ƙasa na Nijar. Sai dai masu mu ne da kullum, ko mu san menene abin da yake a zuciyoyinku ba ɓangaren fatan alkhairi da za ku yi wa ƙasar Nijar, Allah ya tabbatar da wannan al'amari, ko kuma dai idan akwai matsalar da zai jawo ƙasar Najeriya, Allah ya hana su. Duba da ƙasashen guda biyu kawunan su a haɗe yake, duk da dai an so a raba ɗin, amma kuma Allah ya ƙara haɗawa. To Allah Ubangiji ya ƙara haɗawa, kada Allah ya kawo abin da zai raba kawunan waɗannan ƙasashe guda biyu. Ko da yunƙurin ne na ƙirƙirar Baraji Kandaji Dam ɗin wanda zai haifar da wuta a ƙasar Nijar ɗin. Masu mu yau da kullum, ku ci gaba da yi mana comment da liking tashar AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran.